Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Musa ya ƙariso inda suke gami da miƙawa Mambela hannu suka gaisa. Musan sun kuwa dace da Fatsima daidai da ita. Gajere ne baƙin ƙirin shan koko ɗaukar rai. Shi ne wanda take so duk duniyan nan ba ta ganin kowane namiji da gashi. Shi ne gwaninta, Musa babu kamar sa. Musa ya miƙa wa Mambela hannu suka gaisa duk da Fatsima ta fara yi masa bayani a waya. Amma bai fahimce ta duka ba, don haka sai ta fara ƙara masa bayani tun daga shiga Mambelan. Wata murya ce a bayansa aka ce, "Yawwa ga Kaltum ɗin." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Don haka dukkaninsu suka waiwayo a tare cike da mamaki. Mariya suka gani, ɗaya daga cikin 'yan ɗakin su Kaltum tare take da wasu maza dattijai guda biyu, mai ƙiba da siriri. Sanye suke da manyan riguna malin-malin da alama ma dai Hausawa ne. Tafiya suke suna saɓe babbar riga suna sauri kamar za su kifa, da alama a wahala suke. Mariya ce ta ce, "Kaltum, ina kika shiga tun safe waɗannan baƙin suna ta neman ki." Kaltum cike da mamaki ta dube su, amma bata san su ba. Don haka sai ta zira musu ido tana sauraron su ta ji me yake tafa da su. Haka Mambela ya san kare a tsaye na sauraron su. Kafin su yi wata magana sai wayar mai ƙiban ta fara ruri, ya sauri ya duba sai ya latsa gami da cewa, "Eh, alhamdulillahi ga Kaltum ɗin muna tare da ita, sai yanzu aka nemo mana ita. Riƙe wayar miƙa mata." Ya miƙa wa Kaltum waya, ta miƙa hannu ta karɓa a sanyaye. Kafin ta ɗora a kunninta sai ta kalli Mambela, ya kaɗa mata kai alamar ta amsa. Sannan ta ɗora wayar a kunne tana sauraro ba tare da ta yi magana ba. Kaltum ta zazzare ido ta dafe ƙirji da alama zuciyarta ce ke bugawa saboda mummunan firgitan da ta yi. Kankace kwabo ta fara kakkarwa, idanuwanta ya kawo ruwa nan take. Su kuwa su Mambela da suke gefe sai suka fita damuwa a zatansu ko mutuwa ne aka faɗa mata. Mambela ya faɗa cike da damuwa cikin harshen Larabci, "Kaltum lafiya? Da wa kike waya? Me kuma ke faruwa?" Ta katse wayar da sauri don gigicewa ta fashe da kuka. "Yaya kika kashe wayar? Bayan ba ku gama magana ba?" In ji ƙaton mutumin kenan. Ya karɓi wayar ya sake latsa lambar ya miƙa wa Kaltum a fusace ya faɗa cikin fushi. "Ki amsa waya malama, ana ta neman ki tun safe, me yasa za ki kashe wayar?" Ta karɓa ta sake karawa a kunninta har yanzu ba ta yi magana ba, sauraro take yi kawai. Mutumin da yake yi mata magana a waya ya sake magana ya ce, "Hello, Kaltum kina ji na kuwa? Ni ne Alhaji Adnan daga Kano. Ki tattaro kayanki ki biyo waɗannan mutanen yau ɗin nan. Ku taho Najeriya, na ba su kuɗi za su je ofishin immigration a yi miki passport, ku hawo jirgi ku taho gida. Kin ji na faɗa miki, Kada ki yarda ki sake suɓucewa, a rasa ki a rasa 'yan aiken. Kaltum ta juyo ta dubi Mambela, ta ci gaba da sauraron abin da Alhaji Adnan ke faɗa, yayin da ta shiga ruɗani mai yawan gaske. Ta kasa tantance inda zuciyarta ta karkata, saboda tana matuƙar son Mambela, tana so ta zauna da shi. Don tana da kyakkyawan zato a kansa zai riƙe ta amana. Ta yarda da tsananin son da yake yi mata saboda Allah. Haka ba ta so ta saɓa wa Alhaji Adnan a matsayin mutumin da yake kulawa da ita, wanda baya so ya ga ta tozarta, mutumin da yake ta salwantar da dukiyarsa wajen ƙoƙarin nemo ta ta dawo gida. Ya damu da ita kamar 'yar da ya haifa a cikinsa, shine cinta shine shanta, iliminta da lafiyarta. Magana yake yi mata cikin damuwa da matuƙar fargaba don kada ta suɓuce. Ƙwaƙwalwar Kaltum ta dinga jujjuyawa a ƙoƙarinta na tantance tataccen abin da zai fi alkhairi a rayuwanta don gudun faɗawa da na sani a nan gaba. Sai ta tuno kyakkyawar kulawar da Alhaji Adnan yake yi mata. Ta san tabbas idan ta koma Najeriya makaranta za ta koma ta ƙarasa sakandare har zuwa jami'a. Babban burinta kuwa a rayuwanta shine ta ganta a jami'a ta haɗa digiri. Amma da ta tuno halin ko in kula da iyayenta ke yi mata da gallazawar da Gwaggo Fatu take yi mata. Don kaɗan daga cikin aikin Gwaggo Fatu ta dawo daga Makka ta ce za ta ɗauke ta su koma Makka. Iyayenta kuwa ko musu ba za su yi mata ba, yarda za su yi. Sai ta dubi ɗayan ɓangaren kuma, wato Mambela, mutum ne mai kyauta da kyautatawa, yana son ta, yana bata duk abin da take so, ba sai ta roƙa ba. Sannan tana tuno rayuwarta da su Madina a Sudan, rayuwar 'yanci da jin daɗi, wasa da dariya da tsalle-tsalle, abinci ya wadata, babu yunwa ko ƙishin ruwa. Sai ta ce a cikin ranta, ba zan koma Najeriya ba, gara in gama rayuwata a Sudan. Alhaji Adnan ne ya katse tunanin da ta tsunduma tana yi, ya ce mata, Kaltum, magana nake yi miki fa, baki ce da ni komai ba. Cikin kuka da sanyin murya ta ce masa, na'am Daddy. Jin muryan Kaltum ce ta sa Alhaji Adnan yin doguwar ajiyar zuciya gami da yin hamdala a cikin zuciyarsa, domin sai yanzu da ya ji muryarta ya tabbatar da Kaltum ɗinsa yake magana, saboda yana kokanto ko ba ita ba ce. Ya yi farat ya miƙe tsaye daga kan lintsimemiyar kujerar da yake juyi a babban ofishinsa da yake Abuja, babban birnin Najeriya. Ya faɗa cikin zumuɗi da farin ciki, Kaltum, ke ce? To na ji daɗi yanzu, abin da nake so da ke shi ne, ki biyo Alhaji Sa'idu da Alhaji Jibrin ku taho Najeriya. Sauran bayanai in an zo za a yi shi. Wahala da gallazawar da Gwaggo Fatu da suka yi miki a da ya riga ya wuce. Rayuwa ce mai kyau da kwanciyar hankali za ki samu a Najeriya. Me za ki yi da rayuwar wahala? Har bara fa aka ce kuke yi a Sudan. Kaltum, bara fa aka ce kina yi. Ni Alhaji Adnan ina raye a duniyan nan, Kaltum kike bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai Kaltum ta fashe da kuka. Sai Kaltum ta fashe da kuka ta girgiza kai ta ce, Daddy, ka yafe min. Ban yi niyyar saɓa maka ba, na san ƙoƙarin da kake a kaina, amma ba zan iya dawowa Najeriya ba. Yanzu zan bar Khartoum in koma Sudan, inda na fi sabawa da su, zan auri Mambela domin shi yake taimako na a can. Alhaji Adnan ya dafe ƙirji ya faɗa cikin gigi cewa, Kaltum, waye Mambela kuma? Kaltum ta sharce hawaye ta ce, Mambela ɗan adon dawa ne. Alhaji Adnan ya silale ya zaman dirshan akan kafet yayin da ya sa hannu ya fusgo hulan kansa don ta yi masa nauyi a halin yanzu. Wayar ya ajiye a gabansa yana duba ba tare da ya san abin da zai yi ba. Ji yake yi tamkar Yahuda wayar ya shiga ya gan shi a gaban Kaltum ya damƙo ta ya dawo da ita gida. Zufa yake ta haɗawa duk da babbar riga ce a jikinsa, ai akwai AC a ofishin. Tsabar tashin hankali ne kawai da ya shiga. Kaltum ta miƙawa mai ƙibar wato Alhaji Sa'idu wayarsa, ta koma bayan Mambela ta laɓe. Har yanzu Mambela a cikin ruɗani yake don bai tsinci kalma ɗaya ba a cikin duk wannan bayanan da ake yi. Ya juyo ya dubi Kaltum cikin Larabci ya tambaye ta, wai me ke faruwa ne Kaltum?
Sai ta rushe masa da kuka, yayin da kukanta yake sake ɗaga masa hankali. Alhaji Sa'idu ne ya duba wayar, har yanzu saƙonni suna tafiya, ma'ana Alhaji Adnan na kan layi, sai ya kara wayar a kunnen sai dinga magana. Sautin maganar ne ya ankarar da Alhaji Adnan cewa su Kaltum na kan layi, ba su kashe wayar ba. Sai ya rarumo wayar ya jona ta a kunninsa. Muryan Alhaji Sa'idu ya ji yana magana. Alhaji Sa'idu ya ce masa, ranka ya daɗe, haka za ka ƙyale yarinyar nan ta yi abin da ta ga dama? Mu da muke zaune a Sudan mu muka san irin wahalar da wulaƙancin da mutanenmu suke gani. Alhaji Adnan ya tambaya cikin fushi ya ce masa, wai wani irin yare take yi min ne? Na ji ta ce Mambela za ta aura, kuma wai daga Adandawa. Anya kuwa ba aljani ba ne ya auri yarinyar nan? Domin a bil'adama dai babu mai suna Mambela, kuma a duniyar nan karkab ban taɓa jin wata ƙasa Adandawa ba, sai dai in garin aljanu ne. Don haka ku riƙe ta, kada ta shiga daji. Ba da mutum take zaune ba. Alhaji Sa'idu ya ji dariya ya suɓuce masa, ya ce ranka ya daɗe, mutum ne Mambela, Adandawa kuwa ƙabilarsu ce a garin Bursudan. Alhaji Adnan ya ce, kai ya aka yi ka sani, kana ganin Mambelan da idonka ko ita ce take faɗa maka? Alhaji Sa'idu ya ce, ina ganin sa Alhaji. Alhaji Adnan ya ƙara cewa, ka tabbata shi ne Mambelan da take faɗa, kana ganin sa? Alhaji Sa'idu ya ce, tabbas mutum ne, sai dai idan kuka kuskura ‘'yarku ta auri wannan ɗan adandawan, to tamula, ma'ana ku da ita har abada. Cikin dawa suke rayuwarsu, gidan katako da ƙaya, abincinsu dabino ne da madarar shanu kawai. Hankalin Alhaji Adnan ya sake tashi, bai san sanda ya yaye babbar rigarsa ya gurgar a gefe ba. Ya miƙe tsaye yana magana cikin ɗaga murya da dukan bango har ma'aikatansa suka dinga rugowa a guje zuwa ofishinsa don su ga abin da yake faruwa. Sun san ba lafiya ba, ba su taɓa jin yana irin wannan hayaniya ba da ɗaga murya, kasancewarsa mutum ne mai sanyin magana cikin kamulalliyar murya, mutum mai haƙuri da fara'a. Yau ɓacin ran Kaltum ya sa shi yana ruri tamkar zakin da ya ga nama. Alhaji Adnan ya ce, Alhaji Sa'idu, da kai da Alhaji Jibrin na ba ku amana kuma kun karɓa. Na ce ku yanke da kanku yawan kuɗin da kuke so in ba ku. Idan za ku nemo min Kaltum, kuka yanke kuɗin da kuke so da kanku. Kun yi ƙoƙari kun nemo min Kaltum kamar yadda kuka ce, in yi zamana ba sai na zo ba, za ku yi min komai. Ga ku ga Kaltum, ga kuma aljanin saurayinta Mambela kuna tare, ni ina Najeriya. Sannan kuma za ku ringa tambaya ta abin da za ku yi, alhanin kun san ra'ayina shine ku kawo min Kaltum gida. Ko tana dariya ko tana kuka, duk yadda za ku yi, kuma duk inda za a je, kada ku bar Kaltum ta suɓuce, muna buƙatar ta anan. Idan ƙwatarta zai yi muku ya, to ku kira 'yan sanda su kai ku kotu a fara shari'a. Ni kuma kan a gama zan shigo Sudan ɗin a yi da ni, kun gama aikinku. Alhaji Sa'idu ya tuna maƙudan kuɗin da Alhaji Adnan ya masa alkawari mai ɗimbin yawa, sai jikinsa ya hau makyarkyata, kai ka ce ɗan tauri ne. Ya ce da Alhaji Adnan, kwantar da hankalinka, dama ra'ayinka nake so in ji ko ka riga ka canza, kuma ina neman izini don kada rigima ta kwaɓe da hukuma, ka ce baka sani ba, a ce mana masu satar mutane ne. Hukumar Sudan kuwa tana da zazzafan hukunci akan masu aikata irin wannan ƙazamin laifin. Ka bani nan da minti 10 zan sake kiranka ka ji halin da ake ciki. Sannan suka kashe wayar. Mambela ne ya fusata, ya damƙo gashin Kaltum ya wujijjiga yana magana cikin gigita da zubo da hawaye mai yawa ya ce, ki faɗa min abin da yake faruwa a nan. Kun zamar da ni mushe a tsaye, ban san me yake faruwa ba, kuma gashi sai ambatar sunana ake yi. Wai shin laifi na yi da na baro garinmu na fito neman ki a Khartoum don in ceto rayuwarki da kuma nuna miki ƙaunar da nake yi? Kaltum ta rushe da kuka har da kurma ihu, kai ka ce rai ake fitar mata. Fatsima ta ƙariso da gudu ta ƙwaci Kaltum a hannun Mambela. Abun mamaki sai ya ga Fatsima ma kukan take yi. Sannan ta fara yi masa bayanin abin da yake faruwa. Da ta kira sunan Alhaji Adnan Sai ya tuno da sunan, wato kishiyarsa ne. Don haka sai ya yi shirin gagarumar rigima a zuciyarsa. Ya san yau za a yi ɗayan biyu, ko ya kashe ko a kashe shi wajen ƙwatar Kaltum. Sai ya yi wata irin dariya mai ban mamaki, ya juya ya dubi Kaltum, wacce har yanzu take rungume a jikin Fatsima, ya ce, "Kaltum, je ki shiga cikin motar can taxi, ki zauna, gani nan zuwa." Jikin Kaltum na kakkarwa ta juya a guje ta nufi inda motar take, yayin da Alhaji Sa'idu ya cire babban rigarsa ya haɗa da hular da ke kansa ya watsar a ƙasa. Ya danƙara da gudu ya danƙo Kaltum ta baya, sai ya fisgo ta tamkar kaza saboda rashin nauyi. Da Mambela ya ga haka sai ya fusata, ai ko saƙon ɗaya bai ƙara ba ya kai wani danƙararren naushe a hancin Alhaji Sa'idu yayin da jini ya wanke masa fuska. Nan da nan ya saki Kaltum ya riƙe hanci ya durƙusa. Da abokinsa ya ga haka Alhaji Jibrin, sai shi ma ya fisgo Kaltum ya tura ƙeyarta cikin gidansu. Mambela ya yunƙura zai hana, Alhaji Sa'idu ya miƙe a fusace ya cafki Mambela da dambe. Jama'a suka farga, kankace kwabo an shiga tsakaninsu. Mata da maza sun firfito, masu wucewa a ƙafa, keke, babura da masu motoci duk sun tsaya kallon neman ba'asi don a yi sulhu. Zage-zage ake tsakanin Mambela da Alhaji Sa'idu, yayin da dukkaninsu jikinsu ke tsuma suna so a sake su, su ƙara kaurewa, zuciyoyinsu sun harzuƙa. Ƙarfi ne ya zo musu yayin da hannayensu ya hau ƙaiƙayi, naushi kawai suke so su kai wa junansu. Larabci ne ke tashi inda Mambela yake dukan ƙirji yana cewa Kaltum tasa ce, babu mai ɗauke masa ita. Shi ma Alhaji Sa'idu ke ikirarin babbar yarinya ne, mahaifinta ne ya sa a kawo masa ita, don haka duk kotun da za a je sai dai a je, amma ba zai bar Kaltum ta suɓuce masa ba. Bayan watanni 6 da suka yi suna neman ta a nan Khartoum gida-gida, Malam Abdulkadir ne aka kira ya fito daga gidansa da sauri hankalinsa a tashe. An ce ya zo ana wani faɗa a ƙofar gidansa. Ɗazun mata ne, yanzu kuwa maza ne ke cashewa. Ransa a ɓace ya karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'una yake ta ja da dogon carbi a hannunsa. Yana ƙarasowa ya dubi Mambela, ya juya ya dubi Alhaji Sa'idu, ya ga babu wanda ya sani a cikinsu, sai ɓacin ransa ya sake faɗaɗa. Cikin Larabci yake ce da su, "Ku kuma su waye, daga ina kuka zo ƙofar gidana kuke dambe? Ɗazun 'yan sanda sun zo, ana can ana shari'ar faɗan ɗazu ba a gama ba, yanzu ma an ce an tafi kiransu su zo su iske ƙofar gidana ne kuma. Yanzu dama abin alkhairi zai zama sharri dan na ce duk mutanenmu waɗanda ba su da gida su zo su zauna kyauta, sai in zama abin tozartawa a garin nan. Sunan gidana ya shiga tsinuwa a bakin jama'a kenan ko?" Alhaji Sa'idu ya fara jawabi cikin harshen Hausa, ya yi wa Malam dalla-dalla akan abin da ake ciki. Kowa ya gamsu, don haka ko tambayar ta bakin Mambela ba a yi ba. Malam ya yanke hukunci nan take, Kaltum ba za ta bi Mambela ba, ƙasarsu za a mayar da ita, domin shi ma babban burinsa kenan duk manyan matan nan da 'yan mata da ƙananan yaran da ke zube a gidansa su yi wa kansu faɗa su koma ƙasarsu cikin gata da 'yancin kai. Kaltum tana jin haka sai ta kurma ihu ta faɗi tana kuka. Fatsima na riƙe ta, ita ma kukan take taya ta. Sauran matan gidan kuwa hayaniya suke yi wa Kaltum, suna dungure mata kai suna cewa, "Ke ba daɗinki ba ne da har kika sami iyayen da suka damu da ke suka aiko a ɗauke ki? Ko ba ke ce mai kuka da ihun nan sanda Kala ta karɓi kuɗin iyayenki ta arce ta barki ba? Me yayi miki zafi da za ki koma Bursudan da rayuwa ƙauyen da babu wuta, babu ruwa, babu wayar sadarwa? Karkab garin babu gidan siminti sai na katako. Amma ki koma Najeriya ƙasarki, a Najeriya ma a babban birni Kano, aikin caɓa wallahi. Don haka ki tashi ki bi mutanen nan kawai." Cikin kuka Kaltum ta ce, "Sace ni za su yi malam, ban san su ba wallahi." Sai jikin malam ya sanyi, ya dubi Alhaji Sa'idu ya ce, "Da ƙamshin gaskiya idan aka dubi ɓarawo sai a dubi ta maƙi baƙo, ku su waye?
Kuma daga ina kuke? Alhaji Sa'idu ya ce, "Ni ma mutumin Kano ne, amma ba zan ce muku komai ba, bari in haɗa ku da mahaifinta a waya ku yi magana." Ya latsa lambar Alhaji Adnan, nan da nan ya amsa. Alhaji Sa'idu ya ce, "Alhaji, rigima fa ake ta tafkawa, yanzu haka an fasa min hanci yana jini, sai dai yarinya ta ce bata san mu ba, sace ta zamu yi. Shine nake so ka yi wa wani dattijo bayani wanda kusan Kaltum a hannunsa take, don ya gamsu a gabansa a ba wa Kaltum waya ka yi mata magana, don idan mu bata san mu ba, mu ɓarayin mutane ne, kai ai ba za ta kira ka da ɓarawo za ka sace ta ba." Alhaji Sa'idu ya miƙa wa Malam Abdulkadir waya, suka daɗe suna magana. Daga ƙarshe Malam Abdulkadir ya fahimci ashe Kaltum jikan Gwaggo Fati ce. Fati kuwa tare suka yi wasan ƙasa a zangon Daura, don haka ya yarda da Kaltum ta bi waɗannan mutane. Da 'yan sanda suka zo, Malam ya koro musu bayanin cewar ba rigima ba ce, don haka ba sai an tafi police station ba. Mambela yana ji yana gani aka tafi da Kaltum cikin gidan Malam tana waiwayensa. Yayin da shi kuma Mambela, Musa da Fatsima da mai taxi suna lallashinsa. Hawaye yana zuba daga idanuwansa. Zuciyarsa kamar za ta fashe saboda tsananin tafarfasar da take yi. Fatsima ta sharce hawaye ta ce da Mambela, "Yayana Mambela, zan taimake ka ka samu Kaltum. Kamar yadda baka san mu bani da Musa, amma ka ƙudiri aniyar taimakon mu." Mambela ya koma ya zauna a cikin taxi gidan gaba, yayin da ya jingina da kujera ya ɗaga kansa sama ya cije leɓe. Wannan shine ake kira ga samu ga rashi. Ya samo Kaltum da ƙyar, amma ta suɓuce masa, yana ji yana gani. Mambela ya yunƙura zai tashi, a fusace Musa ya mayar da shi, ya ce da Musa, "Ka bar ni in shiga cikin gidan malamin nan, mu yi duk abin da za mu yi da shi, ko su kashe ni ko ni in kashe su, saboda alkawari na yi, sai na la'anta duk wanda zai raba ni da Kaltum." Musa da direba suka yi kukan kura suka danne shi, ya koma ya zauna. Sun fi mintuna 30 suna bashi baki, sannan ya yarda zai tafi. Su Fatsima suka shiga motar, su ma aka tafi da su zuwa tashan jirgin ƙasa ta zuwa Bursudan. Cikin hawaye Mambela ya zaro kuɗi mai yawa ya ba wa mai taxi. Farin ciki ya lulluɓe direba, ya dinga yi masa addu'ar Allah ya bashi Kaltum, ya ƙwato masa ita a hannun waɗancan mutanen. Mambela ya amsa da cewa amin, ya juya ya dubi Musa da Fatsima ya ce, "Ina yi muku fatan alkhairi a shirin da kuke yi na yin aure. Kuma ina ba ku goyon baya 100%, na yi alkawarin zan taimake ku. Ba ku kaɗai ba ma, duk wasu masoya da suke son junansu zan taimaka musu, duk rintsi su auri junansu, duk wannan na sadaukar ga Kaltum." Sai hawaye ya ƙara kwaranya har ya kasa ci gaba da maganar da yake yi, sai su ma suka fara kuka don tausaya masa. Can ya juyo ya dubi Musa ya ce masa, "A halin da nake ciki yanzu ba zai bari mu yi wata magana ba, kawai sai dai duk sanda ka samu lokaci ka shiryo ka zo nan tashar, ka hau jirgi ka zo Kartam Tuti, ka gangaro Bursudan kusa da ruwa, za ka ga garin 'yan ƙasar ku Hausa, sai ka ce su nuna maka garin 'yan Adandawa, gidan sarki, ko ka ce musu Mambela kake nema, ko ƙaramin yaro ka tambaya mai shan nono, in dai ya iya magana to ya san sunan Mambela. Idan bana gida to za a rako ka kasuwarmu na Jim Arab, nan ne kaɗai wajen zuwa na. Ka zo mu zauna mu yi magana game da aurenku. Na yi alkawarin zan canza muku rayuwarku da izinin Allah, amma da sharaɗi guda ɗaya, idan har ka san ba da gaske kake son Fatsima ba, yaudarar ta kake, kada ka zo inda nake. Ka ga Fatsima amana ce a wajenka, in har ka yadda ka aure ta, kai ne uwa kai ne uba a gare ta, don ba ta da kowa a ƙasar nan. Tun da wuri ka faɗa min gaskiya sai in biya mata kuɗin jirgi ta bi Kaltum su tafi Najeriya." Nan take suka zabura don tashin hankali saboda suna ƙaunar junansu, ba za su iya rabuwa ba. Sai su duka suka durƙusa a gaban Mambela suna rantse-rantse da cewa za su zauna bisa amana. Sai Mambela ya sake shiga damuwa ya kuma tausaya wa kansa da Kaltum. "Ku miƙe tsaye, kada ku damu, za ku zauna tare, Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ta gari." Suka ce, "Kai ma Allah ya baka Kaltum, ya ƙwato ta ta dawo wajenka, ka aure ta da yardan Allah. Mambela ya girgiza kai ya ce, a da da na rabu da Kaltum zuciyata ta kasa fitar da ran zanganta, kuma na zo na ganta. A halin yanzu ban ji a jikina ba zan sake haɗuwa da Kaltum har abada. Na san na rasa ta kenan. Ko bayan mutuwata kuka haɗu da ita, ku shaida mata ina santa, ba zan daina santa ba. Kowa na aura kuma ko me zan zama a duniyan nan. To masu sauraron mu, aka ce dai ga ƙoshi ga kwanar yunwa. Mambela ya zo da niyyar tafiya da Kaltum, sai kuma aka siye shiga tsakani. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hauwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗauka min shirin a faifai, Abdullahi Sa'id. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.